Shugaban ƙasar American, wato Donald Trump, ya kawo ziyara gun manya-manyan yaransa waɗanda yake ji da su, wanda duk inda ya samu matsi na tattalin arziki, inda aka je aka bubbuge jiragensa, aka kashe masa sojojinsa, to ba ku yi tunanin cewa ba fa shi ya yi asara ba, ba fa shi ya yi asara ba. Zai zo gun yaransa wanda ya gina su kuma ya riƙe su, sannan su za su biya su wannan kuɗin. To cikin ikon Allah dai ya zo ya yi ziyara a wannan ƙasashen guda biyu. Ya zo Saudiya, kun ga yadda aka tarbe shi, har aka kai shi gurare masu kyau, sahara da waye da waye, har aka ɗauki kofin shayi, kun gane ai, amma saboda zunzurutun rashin yadda haka ya ajiye shayin bai sha ba, ya wayance. Duk duniya an ga wannan abin. A lokacin da yan uwanmu suke cikin masifa, a lokacin da ake ta ƙoƙarin a ga an haɗa kai musulmi da musulmi, a wannan lokacin wasu ƙasashen suka zaɓi su haɗa kai da kafirai akan musulmai. Ba ma wannan ne ya kani ba. Donald Trump ya ka ziyara a wannan ƙasashen, ya kuma shiga Dubai. Jama'a, wai kun san kuɗin da aka haɗa mai? Kuɗin da suka haɗa mai na wai wanda za a yi dangantaka ta siyasa, ta yarjejeniyar a tsaro da kuma kasuwanci, wallahi in kun ji kuɗin sai kun yi mamaki. A iya wannan ƙasashen guda biyu, bai je Dubai ba, zai shiga Dubai ina ganin gobe ko jibi, sun haɗa mai tiriliyan 1 da dala biliyan 800. Iya wannan ƙasashen kaɗai. Tiriliyan 1 da dala biliyan 800 suka haɗa masa. Kuma wallahi ba wata yarjejeniya da za su yi da shi, kawai dai an fito duniya an faɗa musu ne. A'a, wa'annan jiragen da aka bibbige a bakin ruwa da kuma yanda za a yi a ƙara shiryawa dakarunmu na bakin ruwa wani makirci a sake yaƙar su, to shine aka basa. Kuma da yanda ya so yake kuraran su da cewa suna da ƙarfi, suna da kaza, suna da kaza, zai taimaka. Kun san yanzu sun zama saniyar tatsa, sun zama saniyar tatsa. Saboda me? Mutum ne ki dogara ga Allah, ya ce ya dogara da wani, to daga wannan mutumin ya ji matsi, zai zo same ka ne ya ce kai wa'annan mutanen fa sun yi kaza, sun yi kaza, to ƙara tura musu kuɗi za a yi. Duk da mun riga mun gaya muku cewa rushewar ƙasar Yahudu da kuma rushewar American tamkar rushewar wa'annan ƙasashen ne. Shi yasa duk wani abin da zamu gani, to kar mu yi mamaki, kar mu yi mamaki, kuma kar mu yi mamaki, kuma kar mu ce za mu yi abin zai ba mu mamaki sosai. Kar mu yi wannan, saboda kowa yana kare muradin mulkinsa ne kuma yana kare muradin ƙasarsa ne. Dole dole ne fa yanda wa'ancan, yanda ƙasar Yahudu za ta tsaya ta kare kanta ta kashe na kashewa, yanda American za ta tsaya ta kare kanta ta kashe na kashewa don kar ta kai ƙasa, to su ma fa wa'annan dole ne su haɗu su kare kansu domin kar mulkin su ya samu matsala, saboda su ɗin da su ɗin duk tafiyar su ɗaya ne. Saboda haka jama'a, ku daina mamakin komai. Yanzu wannan kuɗaɗen da aka zo aka haɗa Donald Trump ba don komai bane, saboda dakarunmu na bakin ruwa ne. Yanzu za ku ga an ƙara fito da wata sabuwar yaudara. Shi yasa ya ce zai yi sulhu. Wai ba fa sulhu zai yi da su bane, ya yi sulhun ne don a bashi wannan kuɗaɗen. Ya yi sulhun da su ne don a bashi wannan kuɗaɗen. Wallahi ba don komai bane, saboda idan ba cewa ya yi sulhun da su ba, to ba za a ɗauki wannan kuɗaɗen a basa ba. Saboda sulhun da ya fara fitowa da su shi zai nuna wa'annan cewa to ya kamata mu ƙara masa kuɗi ya yi mana yaƙin, kuma mu ma mu shiga, saboda su dai ba za su iya ba. Kuma duniya ta san cewa ba za su iya ba idan babu wannan Allahn tasu. In har babu wannan Allahn tasu, to ba za su iya ba. To yanzu dai gashi nan ya zo ya karɓi yan dalolinsa, zai dan musu aiki yanzu na yan kwanaki, wata ɗaya ne, a'a, zuwa sati 2 ne, a je a yi ta fafan fafafafa a ɗan daɗe, kuma daga baya ya ƙara dawowa ya ƙara tatsar abin da ya tatsa. Saboda haka ya kamata mutane su gane kuma su san yadda duniya take fita. Saboda haka duk mai tunanin cewa wai yaƙi ake yi kaza kaza kaza, a su fa wa'annan already ga ɓangaren da suka ɗauka, su kuma wa'ancan already ga ɓangaren da suka ɗauka. Saboda haka ba wai addinin bane ko musuluncin ko kuma al'ummarsu da yaransu da ake kashewa ko kuma ƙasashen shi. Wannan kuɗin kaɗai zai gina Gaza, wallahi zai gina kai, zai gina ƙasashen nan guda biyar, har Isra'il ɗin zai gina su. Wannan kuɗin kaɗai da aka bashi zai gina Palestine ɗin da sauran garuruwan ɗin gabaki ɗaya, gini na zamani na fitar hankali. A lokacin da a yanzu ga su nan yunwa tana ƙoƙarin kashe su, amma ko kula da su ba a yi, abinci ba a kai musu, ƙasashen ma sun sa bododi sun rufe, kuma 'yan uwansu ne, danginsu ne, yaransu ne. To ya kamata mutane su kiyaye kuma su kula, su san inda za su kama kuma su san waɗanda za su yi wa yaƙi. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai duk ƙarfinsu a haɗa da su a gama.
Mutum ya rinka cusa ɗan uwansa a cikin wuta. Mutum ya rinka zagin wannan musulmi ɗan uwansa, wannan ɗan wuta ne, wannan yayi kaza, wannan kaza, wannan kaza. Yanzu wutan naka ne, kai kai wuta.
Kai ka tabbatar da cewa kai zaka shiga aljanna, me hujjanka? Jiya ko shekaran jiya ne na gwani, shekaran jiya gwani ya turo min wani bidiyo. To kalmomin da wannan bawan Allah, kuma sanannen mutum ne a Najeriya, babban malami ne, kalmomin da ya amfani da shi, ban san sanda hawaye rinka zubo min ba. Wallahi ina muku magana cikin wannan masallaci, ban san sanda hawaye ya rinka zubo min ba. To ba zan iya faɗan abin da ya faɗa ba kuma dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bara in dan gyara maganar yayi kyau, bana son na faɗa abin da ya faɗa, the actual abin da ya faɗa, bana son, don harshe na ba zai faɗan wannan ba. In ji shi wai da maman manzon Allah da babansa suna cikin wuta, kuma haka ne. Kuma wannan fa na gyara ne fa, na yi mar gyara, na yi mar kwaskwarima, na yi mar garan bawul, na canza mai bakin mai. Wannan a yanda ya faɗa kalman ba daɗi. To wannan kalma sa hawaye rinka zubo min. Kaddara manzon Allah iyaye su shiga wuta, for argument's sake, let's agree sun shiga wuta, eh, mun ji. Kai iyayenka ina za su shiga? Aljanna. Kuma har kana jin daɗin faɗan irin wannan kalmomi, kana jin daɗi. To bai amfanin wannan kalma? Ai kana abun nan din, wato kafirai, kana ba su missile, you giving them, you arming them to fight you. Saboda ya ce Annabi Isa ya mutu masa saboda tsabar soyayya, Annabi Isa da kansa mutuwa yayi saboda su a faɗansa. To amma kai gashi nan wanda kake son abi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, an ce iyayen ba sa shiga wuta, an ce kaza da kaza. Kuma Allah ce san ba zai sa mutum abin nan kowa cikin wuta ba face an sauko musu da ba annabi. Wannan alkawarin Allah ne. So dan Allah a daina irin wannan abin nan karatu. United States suna yawan faɗa mana, ai mun ji wani malamin ku ya ce kaza cikin Turanci. We heard Mr. Muhammad Awo, what are you doing, man, doing this so-called dawah? We heard your imams, your scholars in Nigeria, a lot of them saying that the mother of your prophet is in hell, is going to burn in hell, and his father will burn in hell. What do you have to say? Thank you. Answer the question. Yanzu Allah ba an ƙara min nauyi ba ne? Maimakon na yi wa'azi na presenting din Islam su fahimci, yanzu me amfanin wannan? Don Allah, don Annabi, wani abu da a samu a ciki? Wani irin kira ne wannan? What are we gonna get out of this? What is the benefit? To shikenan, yanzu mun je tashin kiyama, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ce, "Ya Rasulullah, wannan bawan Allah a duniya ya ce iyayenka sun shiga wuta, ga yanan tsaye." Da wani irin huska za ka kalli manzon Allah? Haka za ka yi? Me yasa za a irin wannan kalma? Bai dace ba gaskiya, a daina, saboda mu ana ƙara mana nauyi a ɓangaren da'awan mu a can. Bature fashi da hankali yake komai, tunda addini mu ga wannan ai rauni ne cikin addini. Dan Allah a daina irin wannan, muna samun matsala. Kuma wannan sako ne daga center ɗinmu, suka ce dan Allah.